Saboda haka mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Juma'a, saboda ladan zai yawaita. Yawa, saboda haka kuma salati yana ƙarsa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ma yana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Duk ƙauna kake manzon Allah ba kai irin ƙaunar da Allah yake ma Annabi ba, domin duk duniya ba wanda Allah ke irin sayyidina Rasulullahi, duk duniya ba wanda Annabi ke so irin Allah. Saboda haka soyayya ce tsakanin masoyi da masoyi. Kai tunaninka baka iska tunano ƙaunar da ke tsakanin Allah da Annabi ba, sai ka haukace. Wani kai ba ka yi ganewa ba. Ka duba fa, Allah ta'ala ya ce ku yi sallah zan ba ku ladan sallah, ku yi azumi zan ba ku ladan azumi, sannan ya ce ku yi sadaka zan ba ku ladan sadaka, sadaka ku sada duk abin da Allah ba da umarni ce ku yi zan, amma shi Allah baya yi. Sadaka Allah ya ce ku karatun Alqur'ani, to sadaka Allah ta'ala baya karatun Alqur'ani, shi magana shi. Sannan kuma ka tabbata an ce idan kai sauka 10 Allah zai ma sauka 100, in kai sauka 100, a'a, wannan sirrin annabi ne, salati ne ga sayyidina Rasulullahi tsakanin Allah da annabi. Amma kuma duk abin da ka sani, sadaka ba abin da ka kwatanta shi da ya kai girman Alqur'ani. To amma shi kuma a wannan martaba ta manzon Allah wajen salati, idan kai salati sai Allah ya ma salati. Ma'ana duk ibadun duniya gabaki ɗaya Allah bai ɗauki ko ɗaya ba, ya ce duk ku zaba kula, kuma Allah ya ba da umarni. Saboda amma sai ce inna Allaha, ni Ubangiji, wa mala'ikatu, da duk mala'ikun da suke sammai, wa mala'iku, da duk mala'ikun da suke kasai, wa mala'iku, da duk mala'iku. Saboda mala'iku Allah kaɗai san yawan adadin su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa wanda sai yawan rundunar mala'iku da wasu shi. Sai ce yusalluna ala nabi, muna ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. To malamai suka ɗauki kalmar suka sa a nahawu suka ce ah, ai ba fi'ili mari ba ne an yi salatin, ba fi'ili ba ne abu, a fi'ili ne murari, yana nan yana ta ba a san ranar dina ba, shi da mala'iku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo isar da saƙon Allah ya koma, amma yanzu Allah yana mai salati. Sannan kuma idan ka ce la ilaha illallah ni ne sai Allah balada. Idan na ce bismillahir rahmanir qul wallahu ahad Allah, sai Allah baladan na gama, sai Allah baladan sauka in ne uku kamar da hadisi. Sadaka duk abin da ni na yi ina ga sallah, to amma salati ga annabi idan ka ɗauko sigar sai ga kai matsayin ka ba kai mu annabi salati ba, umarni kake ba da. He na ce Allahumma ya Allah salli ala Muhammad, kai salati ga annabi wa ala ali Muhammad, sadaka da alayansa, adada kulli shay'in, adada kowane abu. To sai annabi kamar manajan banki da kace ya manajan banki ka ɗauki 10,000 ka sa account ɗin wane, account ɗin Ibrahim, sai ci nasa. Manajan banki ka ɗau 20,000 ka sa account ɗin Ibrahim, sai ci nasa. Manajan banki ka ɗau 10,000 ka sa account ɗin Ibrahim, sai ci nasa. Da manajan banki da kai kake ba da waye yake aikin? Shi Ibrahim sami ake. Saboda umarni kake ba Allah kai annabi sallallahu Allah ce na yi salatin, amma kai daraja ba kai ba isa kai ba annabi salati, kai da ka ba Allah yi. To Allah ta'ala ya ba na sirrin manzo Allah ya riƙe mana. Amma nace la ilaha ne yayi, sai ce ma inda kun yin fado ma inda Allah ba. Saboda aikin Allah ba inda mutane ba ne, ko na aiki shi ma inda kun yin fado ma inda Allah ba. To saboda ba kai suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba da umarni ai a siga umarni ya zo salatin. Saboda to wannan girman sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. To saboda shine malai ke cewa wa sababa nuzul hazil aya wa hiya ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yakhutubu ala al-minbari yawmil juma'ati iz aqbala dihiyatul kalbi min tijarati sha wa darabat dabal liyuzina an-nasa biqudumihi fa kharaja an-nas ilayhi wa lan yabqa fil masjidi illa 12 rajulan. فنزلت هذه الآية ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفظت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. فقال صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لو لم يبق هؤلاء إلا 12 رجلا منكم لسال الوادي النار صلى الله عليه وسلم. شو عبد الله ya ce dalilin saukar wannan aya da Allah ce ya ayyuhal ladzina kunna imani idza dudiya li salati, in an yi kiran sallah min yawmil juma'a, to ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana huduba akan minbari ranar juma'a. To akwai wani ana ce mai Dihiyatul Kalbi, yana daga cikin manyan manyan kasuwa na Sham, amma shi shaidani ne. Saboda haka ma'ana ya kware wajen irin kiɗe-kiɗe da irin busa sarawoyi, in ya sa sarewa sai ya busa kala-kala wajen kala 100 da yan kai daban-daban, ya iya busa sarewa. Sannan kuma ya iya kiɗi, in ya fara kiɗi zai ta baka salo-salo daban-daban.
To so ake ma a ci ya dira ƙauyuka. Idan ya je ƙauyuka ya dira, za a yin kwana nawa, dare ko rana ana kiɗe-kiɗen, maza da mata ba sa gajiya. Amma idan wani ya zo ba shi ba, ba a yi, ba a kwana ko a wuni. Shi dai shaɗan ya keɓance shi, mana ya samu mana yarda a wajen shaɗan, tunda yana shaɗantar da mutane. To saboda haka rannan sai ya biyo ta Madina. Da ya zo sai ya dinga doka ganga, yana wannan salo ɗin na waƙoƙi nau'i nau'i daban-daban ta ɗauka, mana dan ya kirawo mutane. An kirawo sallah ranar Juma'a, an taho jama'a su masallaci ana huɗu ba, shi ma ya zo ya kirawo mutane ganga, wanda sun cewa ai yau ya ta gabi ya duro. Sai mutane suka dinga fita cikin masallaci, annabi na huɗu ba sallallahu alaihi wasallam. Sai zama a cikin masallacin ba wanda ya saurayi mutum 12 a masallacin, duk an fita. Saboda shi ɗani ne, in ya dinga doka ganga, ya iya salon buge-buge waƙa, ya iya busaro. To shi me zai faru? Sai wannan aya ta sauka, walaula difa'ullahi nasa ba, da ba dan Ubangiji ya tsaye da mutane ba, ya kare mutane ba, to da rana an yi ɓanna. To da rana an yi ɓanna, ma'ana ɓanna zai maza sun fito, mata sun fito. Su maza suna masallacin Juma'a sun fito, mata kuma sun san maza su ma sun fito. Da ya ta ba ma kisa haɗin gaba ɗaya ta buga rawa ne, gashi nan gashi nan. Eh, to walakin na da shi Allah zufalin al'alami ba abu fala mutane. To saboda haka Allah na ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ci. Saboda haka shine yake cewa, to da suka dawo shine annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya rantse da wanda numfashi na yake hannunsa, da ba dan mutum 12 na da suka ragu a masallaci ba, to da za a yi taɓa fushin Allah. To da inda da ya takarbe je tara mutane gidan bishiyan nan, to da wajen ya zama wani kwari na wuta, da kwari na wuta. Ma'ana Allah zai ganin wajen da aka saba mashi, ga can ana kiran mutane, ana musu wa'azi, ana karanta musu abubuwan da Allah ya ce, to wani ko katon banza ya zo ya ja su can kuma ya gindin bishiya yana ta abin nan. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala mana yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma saboda annabi sai Allah ta'ala ya sa wannan wajen bai zama kwarin wutar ba, kuma Allah ta'ala bai zuwa saboda wajen Allah zai gana fushi saboda ana sa mala wajen. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala al-juma'atu wajibatun ala man bainahu wa bainal juma'ati musafatun yumkinuhu rujua ba'da ada'iha ila wadanihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka juma'atin bila uzrin falyatasaddaq bidinar, fa in lam yajid fa bi nisfi dinar, wa man taraka salasa juma'in mutawaliyatan la tuqbalu shahadatu. To shi ne wannan hadisi Abu Hurairah wata ce annabi sai yake cewa Abu Hurairah ce lallai ita juma'a wajibi ne. Duk wanda yake tsakaninsa da masallacin juma'a akwai ta tafiya mai dan nisa, to ka kaddara misali a ce rabin kilomita ne ko kilomita 1 ko 2 ko 3 ne, in dai zai yi ka je ka samu juma'a da ƙauyenku, za ka iya komawa ƙauyenku. To saboda haka wannan juma'a ta zama wajibi a gare ka sai dan baka lafiya. Wannan saboda haka ya ce lalle kaga cewa nisa, a'a, in haka ne ranar juma'a sai ka maida ta inda garin ku akwai nisa, ka ce to kai ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, dukkan ayyukan ka ci dai, amma juma'a na ba Allah ita. Saboda ni kaina ne, domin wannan duniya ba matabbata ba ce, lahira za mu je. Tun da juma'a nan tana da girma, Allah ya kawo labarin. Saboda haka ranar ni garin akwai nisa, kawai daga irin kamar ƙarfe 8 ko 9 sai ka tattafiya ka je masallaci juma'a, gama abin da kuka dawo. Ranar kawai kai Wike ɗin ka ce ranar ka gode ma Allah, saboda kada a samu matsala. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar juma'a bai sallar juma'a ba ta da wani uzuri ba, uzuri rashin lafiya, uzuri ma'ana wata lalura wadda ta gitta, to sadaka ya sadaka da dinari. Da Allah ta'ala ya sauka da aya cewa duk wanda juma'a ma'ana ta bashi, duk wanda ya rasa juma'a to sai ya ba da dinari 12,000. To dinari 12,000 sai a buga a ce ai naira 10,000 ne. To mutum ya ga cewa kai yanzu fa Allah ya ce dinar 12,000, yanzu an buga kuɗin Najeriya 10,000 ne, yanzu juma'a da masai da ba 10,000. To ba baki in ya samu wata matsala aka ce ya ba da 10,000 ne, ya duba ya ce kai wannan 30,000 ai zan irin wani abu da ita, daina zai ba zai bari shi ɗan rinjaye shi ba. To amma Allah ba haka ba ne.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bar juma'a to ya sadaka da dinari. Idan bai samu dinari ba to ya rabin dinari. Wanda ya bar juma'a guda uku a jere to ba za a karɓi shahadarsa ba, shaidarsa ba za a karɓa ba. Mana kamar an raba addinin naka an zubar da wani ɓangare, an ƙara raba an zubar da wani ɓangare, kawai ba gari ba dalili, ai kanka ka cuta. Wa ruwan Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man iktasala yawmal juma'ati kufirat anhu zunubahu wa idza masha ila juma'ati kataba Allah ta'ala lahu bi kulli qadwatin ibadati 20 sana fa idza sallal juma'ati ujira bi amali mi'ati sana. Sai na Abubakar ya ce Allah ƙara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wanka ranar juma'a za a kankare masa zunubi. Ma'ana kana watsawa ana kankare zunubin, kana watsa ana kankare zunubin, kana watsa ana kankare zunubin, haka gama wankan. Idan kuma ya taɓa sallar juma'a duk taku Allah zai bar mutum mai ladar shekara 20. Idan ya je ƙarasa masallacin aka sallar da shi za a ba shi ladan ibada shekara 200, ladan sallah zuwa ta shekara 200, ladan sallah azhar shekara 200, ladan la'asar magariba shayi, ladan azumi na shekara 200, ladan waye dukkan wata ibada wanda Allah yake so ta shekara 200 za a baka, kuma kai ba za ka yi 200 a duniya ba. To saboda wannan biyayya Allah ta jawo ma wannan, kuma wannan abu a cikin fallan Allah ne. Saboda irin wannan magana aka faɗa ba, ko da za irin ta ta kai biliyan ba wani ba ne a cikin fallan Allah ba, abin da Allah bai ba da. Wa rahamati wasa'at kulli shay. Wa an Sa'id bin al-Musayyib annahu qala li an usalli salatu al-jum'ati ahab ilayya min hajjati tadawwa. Wa kaza ruwa Maisarata annahu qala marratu bi maqabir al-muslimina fa qultu assalamu alaykum ya ahla al-qubur antum lana salafun wa nahnu lakum taban farahim Allah ta'ala iyana wa iyyakum wa ghafara lana wa lakum. Fasami'tu nida'an min qabr yaqulu duba lakum ya ahla ad-dunya tahajjuna fi kulli shahrin arba'a maratin. Fa qultu aina nahujju kadhalik? Qala hiya al-jum'a. Amma ta'lamuna annaha hajjatun mabrur fa ya laitana naduru ala abwab masajidikum hatta nanzur a'malikum wa nasma'u azkarukum walakin qadara dina ankum ya ahla dunya biqaulikum lana rahimallahu fulana al-mutawaffa. Shine akil mutaqaddimina Sayyidul Musayyib, malamai sun kira shi da haka, ya ce shi dai ya salla juba yana ganin cewa a ce a wani gari yake can daban, in ya samu juba ba zai matsa kanshi ba, shi tafi kamar da a ce ya matsa kanshi sai ya je sallah, sai ya je misali umra. Ita sallar juma'a wajen shi to mamaki kai da wata ƙasa ce zaka tafi ka je can kai umara din, to nan kuma kana samun wannan falalar duk sati da kafa kawai zaka taka a cikin gari. Ma'ana abin da ke nufi, wanda Allah ta hore mai je umara yake haji, to sai gode ma Allah, ga wata nan ma a garin ku ana samun ta. Ma'ana tunda kankara zulmai saboda girman juma'a din, shi ya ce fa akan shi ba fa akan wasu ba, ya ce kuma wasu su yi ba. Haka shi ba an rawaita daga Maisara yake cewa yana kai ziyara daren juma'a makabarta ta musulmai, ya je masa addu'a wuce. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a je a yi ziyara a makabarta a yi addu'a. To saboda haka shi juma'a yake. To wata na ya shiga ya ce assalamu alaikum ya ku wanda kuke cikin kwanci a wannan kabarin, lalle ku kun riga kun tafi, kun yi gaba kafin mu zo, kun yi gaba mu kuma na nan bunku, Allah ta'ala ya ji kanku. Saboda haka Allah ya ji kanku ya ji kanmu, sannan kuma Allah ya gafarta mana ya gafarta muku, ya musu addu'a. To fasa mitan da sai ji magana daga cikin wani kabari, sai an ce madalla madalla da ku ya kuma abuta wanda kuke cikin duniya. Ya ji magana, ku da kuke aikin haji duk a wata su huɗu. Sai ji an ce masa, ma'ana ran juma'a je, sai aka ce madalla ku da kuke aikin haji ma'ana a wata su huɗu. Sai magana ce ta ina muke aikin haji su huɗu a wata? Sai aka ce saboda juma'a, ranar juma'a da mai ziyara makabarta. Ma'ana duk in mun yi juma'a Allah ta'ala ya ba mu ladan aikin haji. Ma'ana in kai juma'a huɗu a wata ka samu ladan aikin haji huɗu. Sai aka ce da shi baka sani cewa Ita wannan hajjin karɓaɓɓa ce ba ta juma'a? Sai suka ce, sai an ce kai ta mu, ina ma a cin za mu riƙa zagawa a cikin masallatan ku, mu riƙa jin, mu riƙa ganin irin ayyukan Allah ya ba mu umarni mu dinga zaga muna ganin irin ayyukan da kuke, mu riƙa jin zikirin da kuke wajen sallah da waye da sauransu, Allahu akbar, Allahu akbar, ku dinga jin irin wannan zikirin. Sai dai kuma haƙiƙa ya kuma abuta duniya cewa kun yarda da mu, saboda kuna cewa Allah ka ji kan wani da ya rasu. To wannan magana kuke bana, mana kai kake duniya in ka ce Allah ji kan wani, to wannan suna jin daɗi. To abin da sa su malamai idan suka kawo hadisai suna kawo irin wannan kissa ce, mana ta yi daidai ga wani abu da ya faru da ran juma'a, ba don ko ba abubuwan da littafai tarihi suka kawo, to sai ka kawo shi. Ilimi haka yake, kaka ce za ka yi da wani a ka kawo hadisai, sannan akwai ta ka kawo ka aje. Ita wannan kaya tana kwaɗewa ce da girman juma'a, ma'ana cewa kasancewa abu ce mai girma. To yasa malamai za ga cewa suna kawo hikaya, suna sa za ga hikaya ko da a ce bata zo a hadisi ba, wata hikaya ce wani abu ya faru ya yi daidai abin da sai ka ɗauko ka sa. Saboda shi ilimi ba a cin wani abu, duk abin da zo ka faɗa gaba ɗaya, abin da zo a cikin hadisi. Saboda abin da kuma bai zo a hadisi a ya zo ne a cikin tarihi, saboda littafan shi ilimin tarihi fanni ne mai zaman kansa, sai kawo ka aji. Domin su masu hadisi za ka an ce wannan hadisi saboda kyakkyawan hadisi ne, wannan kuma a ba kyakkyawa ba ne, wannan hadisin kuma a gashi nan. To haka shi ma tarihi za ga yawanci malamai bara ma shi alwadu da wani abu da zai kawo na wasu abubuwa sai ya kawo tarihi, yana hada da malamta da wani haka yake da sauransu. To shine zan baka ɓoye wani abu na ilimi ba. Wa karaja bin Abi Shaybata wa Ahmadu wa Man Maja wa Abu Shek fil Azmati wa Ibn Mirdawihin an Abi Lubabata bin Abdul Munzir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm al-jum'ati sayyid al-ayyam wa azamuha inda Allahi wa azamu inda Allahi min yawm al-fitr wa yawm al-adha wa fi khams kisal khalaqa Allahu fihi Adam alayhi salam wa habadahu fihi ila al-ard wa fihi tuwfi Allahu Adam alayhi salam wa fihi sa'atun la yas'al al-abda fiha shay'an illa ada wallahu ma lam yas'al al-haram wa fi taqumu as-sa'ata ma min malakin wala aradin wala sama'in wala riyahin wala jibalin wala baharin illa wa hunna yashqana min yawmil juma'ati an taqu fi sa'atu. To shine wannan hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar juma'a ita ce shugabannin ranaku. Ita juma'a ita ce shugabanni, kamar da kasa ana cewa wane shugaban ƙasa ne ko wane sarki ne, to ita juma'a ita shugabannin ranaku gaba ɗaya. Saboda haka tana da girma a wajen Allah, shi yasa ya kawo ta a cikin Alƙur'ani, ba a kirawo sauran naku aka kirawo ta. Tana da girma a wajen Allah, girmanta a wajen Allah ma'ana kamar girman ranar sallah ce. Me yasa? Saboda ita wannan ranar sallah ranar Allah ta'ala yana bonanza, ma'ana ana gaggafata mutane. Misali yanzu kamar in aka ce an yi sallah, an gama azumi, an yi sallah, to a ranar za a dinga yanta mutane da aka yanta. Dama idan Ramadan ya zo kullum Allah ya yanta mutane, kaddar Ramadan ya zo kullum za a yanta miliyan 10 ne, kullum a ce miliyan 10. Idan aka zo 20 ga wata, ranar da aka 21, to daga nan za a fara yanta miliyan 10 sau 10 har zuwa ranar sallah. To ranar sallah kuma muka je muka dawo muna takabiri, muna takabiri mun je mun dawo. To ita kuma sai a ce mutum nawa aka yanta a wannan Ramadan, sai a ce ai mutum biliyan 1000 ne. Sai a ce to yanzu da biliyan 1000 sau 1000 gaba da ƙara yanta su. To girman ta wajen Allah, domin ita wannan ita kuma duk sati za a yi ta, wannan ita sai sau ɗaya a shekara. To yasa Allah na maimaita tana mai ta da girma, kuma tana da girma. A cikinta akwai abubuwa guda biyar. Ita juwa a cikinta ne Allah ta'ala ya halicci Annabi Adamu kakanmu alaihi salam. A cikinta ne Allah ta'ala ya sauko da Annabi Adamu alaihi salam zuwa ƙasar nan. A cikin juma'a ne Allah ya karɓi ran Annabi Adamu alaihi salam. Shi duk an haɗa mai juma'a juma'a juma'a. Suna kai ɗan adam, kai ma gashi Allah ya haɗa ma juma'a kan duk sati juma'a, sai gode ma Allah. Shi kakan ka Annabi Adamu an haɗa mai ita, a cikin ta ne aka halicci, a cikin ta ne ranar aka ɗauko ƙasa da halicce shi. A ranar ne kuma aka kwaɓa ganga jikin shi, a ranar ne aka busa mai rai, a ranar ne sai aka kore shi gidan aljanna, a ranar ne kuma Allah ya ɗauki ran shi, shi juma'a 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 ne. Shine wasu ke cewa dan su kakan mai ce dan juma'a, wanda aka haifa ran juma'a shi dan juma'a. To ga wanda Allah ya mai juma'a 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 juma'a, wa dan an ce wani dan juma'a to ya gaji kakan shi annabi Adam kenan, shi an haife shi ran juma'a ne. To shine yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ciki ran juma'a akwai ta sa'a ba abin da bawa zai roki Allah face Allah ya bashi abu. Saboda in dai ba wani abu ya roƙa ba na haramun, amma in dai na alheri ne to Allah zai bashi. A cikin juma'a ne kuma a ranar juma'a ne kuma za a tashin alƙiyama. To babu wani mala'ika wanda ke a cikin ƙasa ko yana sammai, babu wata iska, babu wani dutse, babu wani kogi, face suna jin tsoro gaba ɗaya. Duk wata halitta kowa tsoro yake ji ranar juma'a a cire ta fito sai kamar za ta tashin kiyama. Kowa tsoro yake ji, mutum da aljanna kadai. Hadisi zai zuwa gaba. So taurin kai, taurin kai. Amma duk halittu tsoro suke ji ranar ce wurin juma'a. Sai to kila yau ce rana, kila yau ce rana. Wa aka raja Tabaraniyu an Abi Umamata annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala man salla juma'ata fasama yawmahu wa ada maridan wa shahida janazatan wa shahida nikahan wajabat lahu aljanna. Yace Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar juma'a kuma aka yi sa a ranar yana azumi, to ina ga ranar Ramadan. A ranar ana gama kawai sai ya wuce asibiti ya je gaida marasa lafiya, kuma ya je gaida wani dan uwan shi ko ya gaida wani abokin shi. Sannan sai aka yi sa a ranar ya ga wata gawa an kawo ta masallan juma'a, wanda ya sallaci jana'iza a wata unguwa, to bare kuma nurin ala nurin a ce ka je masallan juma'a kaga za a sallar jana'iza kai kaga nurin ala nurin, domin sallah masallan juma'a ya fi ko ina lada. Abin da ya sa kowane aka yi sallah za a bashi lada 25 a masallacin wani unguwa. Sai kaddara idan kai sallah kai kadai lada 25, idan kai fito waje masallaci ku ma'ana ku 10 ne ko sallah, to za a ba kowanne lada 25 biyar. To mutum 10, 25 sau 10 200, 5 sau 10 50, to kai kadai za a baka lada 250. Maimakon kai 25 a gida, to saboda kun yi sallah ku 10 za a baka lada 250. Idan ka je masallacin juma'a idan mutum 10,000 ne haka za a baka lada 10,000, adadin yawan mutanen za a baka wannan ladan. To sai aka yi sa a ranar kana azumi, ko sai aka yi sa a ce an kawo ta gawan masallacin juma'a, sannan sai aka yi sallar da ka, sannan kuma sai aka yi sa'a ka je ɗaurin aure, to wajabar lahu janna, wanda ya haɗa wannan aljanna ta wajaba gare shi. Albarkacin juma'a, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kai da abin da ka samu cikin al'umma sani yayi kana cikin kuntum khairu ummat. Wa aka rajaba min mardawaihin an Ibn Abbas fi qawli fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa zakullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Abdullah bin Abbas ya ce da Allah ta'ala ya ce idan an gama sallar juma'a to ku tashi ku tafi, ku tashi ku tafi, in ku tafi ku je ku nemi falalan Allah, ma'ana ku je ku nemi abinci abin da za ku sa a baki. Sannan kuma amma Allah ce kun ga abin da ke so ku a ranar juma'a nan in kun gama sallah ku tafi na, to amma ku tuna fa a ranar wazkurullah ka sai ina so a ambaci ranar da yawa. Wacce magana izanu diya li salati min yawmal jama'ati fas'au ila zikra masallar juma'a ne, dan kuma zikirillah a ambatan Allah ne. Idan mutum ya san a cikin azkarin da yake yi kullum yana istighfar 1000 ne, to idan juma'a ta yi ka daure ka yi 3000 ko 10,000. Idan mutum a cikin azkar ɗin shi yana salatin annabi kullum 1000 ne, to idan ran juma'a ka daure ka yi 3000 ko ka yi 10,000. Idan mutum yana la ilaha illallah kullum 1000 ne, to abin da ake nufi kenan. Idan mutum ya san yana karatun alƙur'ani yana karanta izifi ɗaya kullum duk kwana 60 sauka, to ya daure a ranar ya karanta izu 10, ma'ana ka mace Allah. Idan mutum yana tasbih kullum yana tasbih ko 313 ko wani abu haka, subhanallahi walhamdulillah, to idan juma'a ne ya yawaita tasbih. Domin a nan abin da Allah yake nufi ma'ana wazkurullaha kasiran, ka mace Allah da yawa. Abin da ake nufi idan aka samu ne la ilaha illallah bilan da, to bai kure yawan kasiran din Allah ba ne. Domin kai da ƙwaƙwalwa zaka ƙwaƙwalwa ka ce aka tuno ma biliyan ɗin. To sadaka abin da Allah yake nuna mana lalle ku je a ranar juma'a, ku je ku sallar juma'a, idan an tashi ku je ku nemi abinci, sannan kuma a ranar ina so ku yi min zikiri.
To shi zaga bayan Allah wasu sun taru a masallaci suna tasgiri. Idan ma ba za ka je ba, umarnin Allah ne ka zauna gida kai ta zikiri. Idan ba za ka je masallacin da ba, ka zauna ofis kai ta zikiri. Idan ba za ka je masallacin da ba, kana cikin wata kana riƙe sikiyarin wata kai ta zikiri. Wana kana astaghfirullah astaghfirullah kana tuƙi, ko kana ma annabi salati, ko kana la ilaha. Idan ko ka ba, a ka sa wani ko a cikin wata ka sa karatun alƙur'ani ka dinga bi ko ka dinga ji. Idan kana shago ne ka mace Allah. Bai zan falla ba dole sai ka mace Allah ran juma'a masallaci ba. Amma kai ka san masallaci ɗakin Allah ne, domin Allah ya ce a sadaka idan ka je ba wani abu da shigarta da kai, ba za ka yi ta kallo kullum kawai iya ƴan uwanka da kuke zikirin nan za ka kalla. To lallai ka ambaci Allah. La'allakum tuflihu, ba maki in ji Abdullahi bin Abbas, za ku rabota a ranar Juma'a. Idan ka rabota ranar Juma'a to shi rabota rahama ta dinga sauka maka kenan. To saboda wannan aya tana nuni da cewa lallai bawa duk abin da ke ambatan Allah a ranaku to lallai ka fi yawaita a ranar, ka fi yawaita ambatan Allah a ranar Juma'a. Abin da ake nufi kenan, duk abin da kake yi tsakanin Allah ka yawaita duk abin da Allah ce. Idan an tashi sallar Juma'a ya ce maka ba ko ka tafi sallar Juma'a, in an gama to ka tafi neman abinci. Amma a ranar ma'ana ka ambaci Allah da yawa, wazkurullaha kasiran. Ba za ka iya kore kasiran nan Allah, yawan Allah, sai dai kawai kore ta turo maka iya abin da zaka wannan. Abdullahi bin Abbas da ce qala, sai ce lam yi Umaru fa bi shay'in min talaba duniya. Ku tuna fa a wannan ayar akwai tafakkuri, a fala yatadabbaruna alquran, Allah ce ba kula da alqurani. Akwai sirri a nan ayar, kamata ya duk mutanen duniya gaba ɗaya da mutane da aljanu su tsaya su tunani a cikin wannan ayar. Akwai abin da Allah ya aje na sirri, ba wanda zai gane sai wanda ya zurfafa cikin ilimin da ke cikin wannan ayar. Yace ba a umarci da koyi ba akan fanne ma, an ce Allah ta'ala ce wabta ku je ku falan Allah, to ka kaddara shi din ka nemi kuɗi, amma kuma wazkullah kasiran, ka tuno Allah wajen neman kuɗin, ka nemi halaka ka tuno Allah. To sannan kuma ya ce shi abin da ke gani fa ba fa Allah yin umarni a neman duniya ba ne, ma'ana a ranar ka nemi kuɗinka duniya, ka nemi tattalin Asabar kai ta fafutuka Lahadi, Litinin, Talata, amma na juma'a nan in ka tashi lalle ka nemi yardar Allah, kila ba ka wata juma'a ba. Sai ce abin da ake nufi, ci aka ce fa ka je ga mara lafiya, kana zuwa gaida mara lafiya nan kai ka tuna Allah ne ya taba shi, ni ma kila zai kama ni in na tafi yanzu. Akwai sirri, ka je gaida mara lafiya, abin da aka ce kenan ba. Sannan kuma ka je hadisin abin da ke ka je ka halarci jana'iza. Yau ce abin da ake nufi, lam yu'maru bi shay'in min talab dunya, innama huwa iyadatul mardi wa hudurul jazalati wa ziyarati akkin fillah wa zikrillahi kasiran fi yawmil jumu'ati. Yace abin da Abdullahi bin Abbas ya ce ba fa an yi umarni mai a neman duniya, a abin da aka ce ka je ga da mara lafiya, kana zuwa ga cewa to wani fa shekarar jama'a ta da shi kalau, amma gashi yanzu an jona mai wasu abubuwa na ɗura ruwa, ha gashi ba kila bai san inda yake ba, sai ta kai yanzu wannan in rashin lafiyar na tafiya ce tafiya zai wa ma kana nafsu an tamuta illa bi zina kitab wajala, bai kamata ya sai zan Allah lokaci yayi wa idza jalat ta wala taqaddumuna, so da kai ce kila tafiya zai, to ka tuno Allah a wannan wajen. To shine abin da aka ce kenan. Sannan kuma ka halarci zana'ida, wani fa kila wata ɗaya da ya wuce fa kalau ki, to gashi yanzu muke sallata shi, cewa lallai kai ma fa sai an sallace ka. Sannan kuma aka ce a ranar kai ziyarta dan uwanka saboda Allah, lillahi billahi, ba dan kai ba. Sannan kuma ranar juma'a ka ambaci Allah ambato mai yawa a ranar juma'a. Saboda wannan akwai sirri a cikin ta, akwai ilimai da yawa a ciki wanda mutum zai fitar da yawa, sai kowa je ta tunani abin da Allah yake yi a ranar. Wa kharaj Ibn Jarir an Anas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wa zakurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Anas ya ce faɗan Allah da Allah ce idan an gama sallar juma'a to ku tashi ku tafi ku nemi mana fallan Allah, sannan ku kore fallan Allah a ranar juma'a ku ambaci Allah da yawa ku ka samu rabo. Sai ya ce ba fa ana nufin fa neman duniya ba ne fa, ana nufin shi ma ka je gaida mara lafiya a wannan ranar, sannan ka halarci jana'iza kamar da hadisi ya zo, sannan ka zaci dan uwanka dan Allah, to za ka samu tara, sannan kuma ka ambaci Allah ambato da yawa a ranar juma'a. Saboda haka za mu tsaya nan sai a darasi da gaba Za mu tsaya, za mu tashi daga inda muka tsaya. Ba don koyi ba, Allah subhanahu ta'ala ka haska mana abubuwan da wannan bawan Allah yake faɗi da ya magana akan juma'a. Shi za mu kawo maganganu akan juma'a, saboda ko yanzu ana maka tsaya ka san cewa Allah ya ba mu falala mai yawa a ranar juma'a. Saboda iya kaɗai nan ma Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. To bare ko sauran abubuwan da za su zo akan girman juma'a, lalle kai mai wasa da juma'a. Saboda in san samu ne mutum ya mai da ita ranar juma'a ma ranar duk wasu uzurka ka baka aje ranar juma'a, ka ba Allah ranar kuɗi, saboda ka karsa sallar juma'a, ka ba Allah ranar karsa sallar juma'a. Kuma a ranar ka yawaita zikiri, izgifari, salatin annabi, la ilaha illallah, karatun alƙur'ani. Kamar yadda ranar juma'a ma ta zama ranar ma ziyara, in kana da wata gwaggo, wata yau inda ka ko ka ɗauki ta a ranar juma'a. To tunda annabi ya ba da umarni, ba ma kilan ka mata akan hanya ma. To saboda Allah ka yi da mu. Allah muna tawassuli da wannan rana ta juma'a, muna tawassuli da sallar juma'a, muna tawassuli da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa har mu koma zuwa gare ka da ana shekara 1000, Allah ka sa da cikin bayanka waɗanda za su dinga samun sallar juma'a kada su rasa. Allah ka yi da wannan dan isar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.